Maza, ku zaɓi mace mai addini, ku zaɓi mace mai addini. Wallahi mace mai addini ta fi kowace mace daɗin zama. Ku tambayi mazan da suka auri mata masu addini irin aljannar duniyar da suke samu a gidansu. Mace mai addini ita ce za ta yi maka haƙuri da rashinka. Mace mai addini ita ce ko ka ɓata mata za ta yi kuka ta zo ta baka haƙuri, saboda tana tuno rahamar Allah da za ta samu in ta yi biyayyar aure. Mace mai addini ita ce ba za ta sa ido akan rigar da kake sa ba. Mace mai addini ita ce ba ta damu da kwabanka ba, addini shine ya dame ta. Mace mai addini ita ce za ta yi wa 'ya'yanka tarbiyya. Mace mai addini ita ce za ta bi iyayenka. Mace mai addini ita ce za ta yi maka ladabi. Mace mai addini ita ce za ta ji kunyarka. Mace mai addini ita ce za ta riƙe maka amanar aure, ba za ta je tana neman maza a waje ba. Yau maza, kuna da wani dalilin da za ku hana matanku neman maza ne in sun ga dama? Wallahi baka duk masifar ku, ko citta ne kai ko yaji ne kai, baka saka hana mace neman maza ba in tana so. Za ta je ta yi, ba za ka gane ba. Ka fita, ta fita. In an rena maka wayo a gidanka, akan shimfiɗar ka ma za a lalata da matarka, a sallami yara su tafi makaranta, a zo a yi abin da za a yi, kuma ba za ka gane ba. Da haka tsoron Allah shi ke riƙe mace. Duk wanda ya je auro mace ba mai tsoron Allah ba, to ya shirya yaudara da zai gamu da shi a rayuwarsa ta aure. Da haka kuma iyaye, ku gina 'ya'yanku akan addini. Allah gane da mu.
Islam and Muslims TV. Don wannan karan shine farkon ziyartar ka wannan channel tamu mai albarka, ka daure ka danna mana alamar subscribe, sannan ka danna alamar ƙararrawa domin sabon sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Tashar ne dai taku, Islam and Muslims TV.